Manzon Allah ya ce kusan sa'ar ƙarshe za a samu wasu shekaru na yaudara, shekarun akwai yaudara. Yusaddaqu fiha al-kazibu wa yukazzabu fiha as-sadiqu, a ƙaryata mai gaskiya a gaskanta maƙaryaci. To wannan ita ce ɗabi'ar waɗannan shekarun. Saboda haka mutumin banza shi zai samu karɓuwa, mutumin kirki kuma watsi ake da shi. Kamar riwaya ta Aufu bin Maliki, manzon Allah ya ce inna amama dajjali, da zaran jama'a sun kai ga irin waɗannan shekaru to su jira bayyanar Dajjal. Gab da bayyanar ad-dajjal al'amura na rayuwa za su canza. Saboda haka duk wani abu da ke gaskiya ɓata shi za a yi, duk wani abu na ƙarya kuma karɓansa za a yi. In ka dubi sharhin wannan hadisin wanda masana hadisi suka yi a kai, kamar misali Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, mujallar na 11 shafi na 91, za ka ga irin bayanai da malaman sunna suka yi akan abin da annabi yake nufi, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Za a wayi gari duk abin da ya tabbata gaskiya ne ƙoƙari ake a ƙaryata shi. Saboda haka za ka ga masana sun yi ca suna cewa ai kaciya ga mace ba shi da alaƙa da musulunci, har ma a samu malaman da za su goya ma wannan fahimta. Alhali yana da kyau mu sani ba a taɓa samu ba, bari ma in sake maimaitawa, ba a taɓa samun malami ɗaya a tarihin musulunci wanda ya ce kaciyar mace ba shi da asali ba, ba a taɓa samu ba. To amma za ka ga hatta malaman an samu waɗanda ke rakiyar wannan ra'ayi. Saboda me? Dalili guda, saboda masana na yammacin duniya dama suna ƙoƙarin su ɓata addinin musulunci. Saboda ka in sun samu wata 'yar kafa to za su rabe. Saboda likitoci, don ba duka ba ne, likitocin musulmai sun tabbatar akwai hikima game da kaciyar mata, babu shakka. Amma likitocin kafirai suna amfani da wannan saboda su ɓata addinin musulunci. Kuma sai aka wayi gari jama'a sun karɓa. To za ka ga Allah ya ƙyale su, kar ka ɗauka ya ba su ne. A duk mutumin da yake faɗa da sunnar Manzon Allah, don an bar shi kar ka ɗauka Allah bai san da shi ba. Ai Allah ya faɗa mana a suratu Ali Imran aya ta 178, wala tahsabanna alladhina kafaru wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Kafirai kar su ɗauka don mun ƙyale su alheri ne. Allah ya ce innama numli lahum liyazdadu isma, mun ƙyale su ne don su ƙara laifin. Sai ce walahum azabun muhin, kuma suna da wata azaba na wulakanci wanda tana jiransu. Saboda ka duk wanda zai yi faɗa da Alƙur'ani, duk wanda zai yi faɗa da sunnar.